Shin ɗan uwa, ka san cewa akwai application ɗin da za ka yi amfani da shi ya baka damar ka iya tura wa mutum kowane application ta WhatsApp tamkar yadda ake tura hoto, ba tare da ya shiga cikin Play Store ya sauke ba, ko kuma ya sha wahala, ko kuma wasu abubuwa? Ba iya wannan abun kawai za mu nuna a wannan bidiyon ba, akwai application na biyu wanda na tabbatar da zai burge kowa, sannan kuma na tabbatar da za a je a ɗauko shi domin yin amfani da shi na yau da kullum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abdullahi Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take a yau, mun zo muku da wasu applications guda biyu wanda mun tabbatar da za su burge ku, domin kuwa mun daɗe muna amfani da su kuma mun ji daɗin su, a dan haka yau muka zo muku da shi. A wasu lokutan a yayin da za mu tura wa abokanmu applications mukan sha wahala, sai mun shiga Xender ko kuma mun ce ka je ka sauke shi a Play Store ko kuma ka yi kaza da kaza. Wani lokacin dai abun yakan dan bamu wahala. A don haka a yau muka sauƙaƙa maka, muka zo maka da wani application wanda cikin dannawa uku za ka iya tura wa abokinka application kowane iri a cikin wayarka ta cikin WhatsApp. Yana dannawa tamkar yadda ake buɗe hoto zai yi installing wannan application ɗin. Don ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin, ku biyo mu. Kafin mu shiga cikin bidiyon magadangadan, dan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin kai tsaye zaka danna kamar haka, zaka ga wani shuɗi shuɗin link, kana dannawa kai tsaye zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ka zo ƙasan comment na farko, da zaran ka danna kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka shafin da zaka ga bayanin wannan application ɗin da yaren Hausa. Bayan ka karanta bayanin wannan application ɗin, idan ka zo ƙasa zaka ga wani waje an rubuta danna nan, kana dannawa ba tare da ɓata lokaci ba zai maka installing wannan application ɗin a cikin wayar. Yan uwa, bayan ka soke application ɗinka wanda shine wannan kamar haka, zaka danna shi kamar haka, kana dannawa ba tare da ɓata lokaci ba fuskar da zai nuna maka zai kawo maka dukkan ɗaukanin duk wasu application da suke cikin wayarka. Kun ga gasu application ɗin da suke cikin wayata dukansu ya nuna mun su. Misali, idan ina so na tura wa mutum WhatsApp irin GB WhatsApp ko kuma wani abu ko kuma application na Access Bank ko kuma duk wani application da ya nema, misali ina so na tura mutum Arewa 24, kawai zan zo nan wajen. Idan na danna nan gefe ga wani farfarin rubutu ya kawo min, akwai wasu zaɓuɓɓuka wanda zaka iya yin abubuwa da yawa. Zaka iya uninstalling ɗinsa ta nan, zaka iya buɗe shi, sannan zaka iya tura wa mutum link ɗin application ɗin. To mu ba wannan ne ya kawo ba, zaɓi na farko ne ya kawo mu. Da zaran ka danna zaɓi na farko kamar haka, kai tsaye zai tambaye ka wa kake so ka turawa. Zaka tura shi ne ta Facebook, zaka tura shi ne ta Xender, wani mutumin ka zaɓa kake so ka turawa. Misali mu ta WhatsApp kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu muke so mu tura. Idan ka danna WhatsApp kamar haka, kai tsaye zai baka dukkan sunayen wanda kake so ka turawa. Misali zan iya zuwa kan Hamza, misali kamar haka, na ce ina son na tura wannan application din, kai tsaye ina tura masa za ku ga ya tafi a APK ba tare da ɓata lokaci ba. Idan wannan application din ya gama zuwa, ina dannawa kamar haka, kai tsaye zai ce min na installing. Kun gani da yake na installing wannan application din a wayata, sai ce min na yi update. Da a ce bani da wannan application din, da tuni kai tsaye zai ce min kawai na yi installing ɗinsa. Wannan kenan. Kasancewar mafiya yawan mabiya wannan channel ɗin samari ne, wato ma'abota ɗaukar hotuna ko kuma yin amfani da hotuna wajen kasuwanci, a don haka muka kawo application na biyu, domin ko application na biyu zai baka dama cikin dannawa biyu ko uku ka gyara hotonka, ka yi mai kala mai matuƙar kyau. Kai ba iya hoto ba, hatta bidiyo za ka iya gyarawa ka yi mai kala mai kyau ta yadda zai fita zai burge kowa. Wannan application ɗin yana da matuƙar ƙayatarwa, domin kuwa na jima ina amfani da shi kuma ya matuƙar burge ni. Sannan yan binsa bai da yawa, bai da nauyi, za ka iya sauke shi a cikin Play Store ba tare da ɓata lokaci ba. A don haka muka zo muku da wannan application ɗin, domin kuwa mun tabbatar da kun jima kuna buƙatar sa, ko kuma zai sauƙaƙa muku tunda bai da nauyi gaba ɗaya, ba zai cike maka wayarka ba. Dan ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin, ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku ga yaya abin yake. Application ɗinmu na biyu shine wannan gashi nan. Idan ka danna shi, wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi sannan kuma yana da matuƙar kyau. Kana danna shi zai baka zaɓi guda biyu babu wahala, ga video ga photo. Za ka zaɓi wanne kake so.
Bidiyo kake so ka yi wa kala ko kuma hotonka kake so ka yi wa kala? Mu ayyana muna so mu yi wa bidiyon mu kala. Misali, idan muka danna shi kamar haka, kai tsaye zai ba mu dukkan bidiyoyin da suke cikin wayoyinmu. Kun ga gashi nan, duka waɗannan su ne bidiyoyin da suke cikin wayoyinmu. Misali, mun zaɓi kamar wannan. Idan muka zaɓi wannan muna so mu masa kala, zai ba mu kayan aiki, ga su nan gabaki ɗaya. Waɗannan duka kayan kaloli ne. Idan kana so ka yi mai kala kamar haka, kawai kana danna wannan, zaka ga wannan shatin ya fito. Kana taɓawa kamar haka, idan ka taɓa kana yi mai haka, zaka ga kalar tana sanjawa. Misali, kun ga idan kuna taɓawa za ku dinga ganin yadda kalar take sanjawa. Idan wannan kake so ka taɓa, shi ma zaka ga kalar tana sanjawa. Ya dai danganta da yadda kake so ka hoton ka kala. Bayan ka gama mai kala a nan wajen hotonka ko bidiyon ka, kawai ga wata alama ta good a nan wajen, kana dannawa kamar haka, zaka tafi zaɓi na gaba, wato shine wannan kamar haka. Shi ma wannan zaka iya canza kala, zaka iya dinga mai haka ba tare da ɓata lokaci ba ko ka sha wahala. Kawai zaka ɗan dinga tattaɓa shi ne. Idan ka gama haɗa mai kalarsa, shi ma zaka yi haka. Duk ga zaɓukan nan da yawa, sai wanda ka zaɓa. Bayan ka gama yi wa bidiyon ka kala lafiya kalau ba tare da ka sha wahala ba, ga daga gefe inda aka rubuta export, kana dannawa zaka ga ya tambaye ka a resolution ɗin da zai saukan maka da bidiyon ka, sannan da quality ɗin da zai saukan maka da bidiyon ka. Idan kana son shi ya zama quality sa bai kai 90 ba, in kuma kana so ya shige 90, to zaka iya daɗawa. A ƙasa ga inda aka rubuta save artwork, kana dannawa kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga wannan bidiyon baya ɗaukan lokaci, zaka ga yayi fara yin processing. Ba tare da ɓata lokaci ba zai ce maka wannan bidiyon naka ya zama ready, ya sauka, ya haɗa maka folder a cikin wayarka. Ba tare da ɓata lokaci ba zai ce "Your artwork has been saved to your gallery", wato aikin da kai ko kuma wannan bidiyon da kai mai aiki ya riga ya yi saving akan gallery ɗinka. Don haka kana shiga cikin gallery ɗinka, zaka ga ya haɗa maka folder ta daban, gashi nan Photo Cubes Videos, folder ta daban ya haɗa mana. Muna dannawa kamar haka, za mu ga yadda ya yi mai kala, kalan mai matuƙar kyau, ta matuƙar burge ni, ya canza shi da kyau da kyau. A don haka wannan shine duka duka a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai mana share a group da yawa domin yan uwanka su gani, su kalla, su ƙaru. Mun gode.